Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Imam Saleh ke muku sallama a shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa wutar daji na ci gaba da ci ganga-ganga a Girka, har ma mahukunta sun sanar da tsintar gawarwakin wasu mutane da ta kashe. Ƙungiyar ƙasashe masu haɓakar tattalin arziki ta BRICS ta soma taronta a birnin Johannesburg na Afirka ta Kudu, inda akalla shugabannin ƙasashe 50 ke halarta. Hukumomi a jamhuriyar Nijar sun yi gargaɗi da kakkausar murya ga masu yaɗa kalaman da ka iya tunzura jama'a, sai dai wasu na cewa.
Kal a fake da wannan a take faɗin albarkacin baki da inci na jarida. Kenan doka ya kamata 'yan ƙasa su kiyaye ta, kuma su ma kuma masu iko ya kamata a ce wani dokar an kiyaye ta.
Shugaban tawagar ECOWAS da ta je jamhuriyar Nijar domin tattaunawa da shugabannin sojin ƙasar ya ce yana ganin cewa za a samu mafita daga wannan takaddama ba tare da amfani da ƙarfin soja ba. To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko ga Rabi'atu Kabir Runka ɗauke da labaran duniya.
An ɗaure tsohon Firaministan Thailand Thaksin Shinawatra a gidan yari jim kaɗan da isa ƙasar bayan shafe shekara 15 yana neman mafaka. Mutane da dama sun yi imanin cewa ya ƙulla yarjejeniyar ne da mahukunta kan cewa zai shafe abin da bai wuce shekara guda ba kacal a gidan yari.
The new Prime Minister, his party, Pheu Thai, is much better known.
Wakilin BBC ya ce jam'iyyar sabon firaministan ƙasar na ganin ita ce jagorar siyasar ƙasar, yayin da yake kuma iƙirarin cewa shine jigon dimokuraɗiyyar ƙasar. Hukumomin Girka sun ce mutane takwas da ake kyautata zaton 'yanci rani ne wutar daji ta kashe a arewa maso gabashin Girka. An samu gawarsa a dajin Dadiya da ke kusa da iyakar ƙasar da Turkiyya. Yanzu haka ana ƙoƙarin tantance su. Yawancin 'yanci ranin na ƙetarawa ta yankin. Wutar dajin na ci gaba da ƙamari tun ranar Asabar. Masu kashe gobara na fama da kashe gobara domin ƙoƙarin shawo kan gobarar dajin a Girka. Sun kuma yi gargaɗin wutar za ta ci gaba da ruruwa saboda yanayin da ake fuskanta a yankin. Sojojin Pakistan na ci gaba da ƙoƙarin kuɓutar da yara bakwai 'yan makaranta da malamin su da suka makale a cikin motar da suke ciki da ke tafiya bisa wayar wuta a lardin Khyber Pakhtunkhwa. Tun da safiyar yau ne motar ta makale a sama yayin da kusan ƙasan su ne teku. An yi ta amfani da jirage masu tashin angulu wajen ganin an ceto su, sai dai lamarin ya yi gagar kundila. Yaran na hanyar su ne ta zuwa makaranta.
It is going to take some time, and they are affected also by wind conditions. So
Wakiliyar BBC ta ce aikin ceton zai ɗauki lokaci saboda iska mai ƙarfi da ake yi a yankin na kawo cikas ga aikin ceton. Rahotanni na cewa masu ceton na ƙoƙarin amfani da ragar ceto. To labaran duniya suna zo muku ne daga sashen Hausa na BBC. Ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka wato AU ta dakatar da Nijar daga dukkan ayyukanta bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a watan da ya gabata. Ƙungiyar ta yi kira ga mambobinta da ƙasashen duniya da su ƙauracewa duk wani mataki da zai halasta gwamnatin sojin Nijar. Ta kuma yi kira ga sojojin da su saki hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Tun da farko ƙungiyar ECOWAS ta yi barazanar ɗaukar matakin soji wajen mayar da Bazoum kan karagar mulkin ƙasar. Sai dai sojojin sun ce ba za su mayar da mulki ga farar hula ba har sai nan da shekara 3, matakin da ECOWAS ta yi watsi da shi. Ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya a Afghanistan ya tattara bayanan ayyukan ramuwar gayya da Taliban ke yi kan jami'an tsaro a lokacin gwamnatin da ta gabata, bayan da Taliban ɗin ta hamɓarar da gwamnatin shekaru 2 da suka wuce. Shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan Adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya kira lamarin da cin amana.
This is a betrayal of the people's trust. Despite
Mai magana da yawun shugaban kenan yake cewa wannan cin amanar mutane ne saboda sun yi alkawarin ba za su karya dukkan wani ɓangare na yarjejeniyar da aka cimmawa ba. Wani rahoto ya ce duk da yarjejeniyar zaman lafiyar da aka yi da shugaban Taliban, akalla jami'an tsaro 218,000 ne aka kashe a hare-haren ɗaukar fansa.
Rahoton ya kuma yi zargin ƙarin wasu jami'an tsaro 600,000 na fuskantar azabtarwa, yayin da aka nemi wasu aka rasa. Hukumomin Taliban sun ce ba su da masaniya kan kashe-kashen ko kuma karya wata yarjejeniyar da aka cimma. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
A gaida Rabi'atu Kabir Runka da ta karanto mana labaran duniya. Yanzu kuma sai rahotanni, inda za mu fara da batun juyin mulkin jamhuriyar Nijar. Shugaban tawagar da ƙungiyar ECOWAS ta tura zuwa Nijar ɗin domin tattaunawa da shugabannin sojin ƙasar ya ce yana ganin cewa za a samu mafita daga wannan takaddamar ba tare da amfani da ƙarfin soja ba. Janar Abdulsalam Abubakar mai ritaya, tsohon shugaban Najeriya, ya faɗi hakan ne ɗazu a fadar shugaban Najeriya bayan da ya miƙa wa shugaba Bola Ahmed Tinubu rahoton ziyarar da suka kai Nijar ɗin a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Yayin ziyarar dai, tawagar ta gana da shugaban gwamnatin sojin Abdulrahman Tchiani da kuma hambararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Ga abin da Janar Abdulsalam Abubakar ɗin ya shaidawa manema labarai.
Abin da ya ba mu sha'awa daga wannan tafiya, an buɗe ƙofa an fara magana. Su sojawa sun ce ga lokacin da suke so za su ɗauka, kuma kaga wannan ya kawo dalilin da shugabanninmu za su zo su zauna su ce a'a, ba mu yadda ba, ga abin da za ku yi. Ai ka san kowa zai so ya ɗan ciza ya ga yadda za a yi. In Allah ya yarda za a samu mafita, ba shakka za a samu. Ba dai wanda yake so ya wani amfani da wani ƙarfi. In Allah ya yarda wannan magana da muke yi, in Allah ya yarda za mu samu mafita. To madalla.
Janar Abdulsalam Abubakar mai ritaya kenan, shugaban tawagar da ƙungiyar ECOWAS ta tura zuwa jamhuriyar Nijar domin tattaunawa da shugabannin mulkin sojin ƙasar. To, har yanzu dai akan batun na jamhuriyar Nijar, ƙungiyar tarayyar Afirka wato AU ta sanar da dakatar da jamhuriyar ta Nijar daga duk wasu aikace-aikacenta sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi a can. Wannan dai na kunshe ne cikin wata sanarwa da kwamitin ƙungiyar mai kula da zaman lafiya da tsaro ya fitar. Hakan na zuwa ne yayin da ƙasar Algeria ta ki amincewa da ta baiwa ƙasar Faransa damar yin amfani da sararin samaniyar ta domin kai hari ga ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Ga rahoton Abdu Halilu.
A cikin wannan sanarwa wadda ke ɗauke da kwanan wata 14 na wannan wata na Ogista, amma aka wallafa ta a yau Talata, ƙungiyar ta kuma buƙaci ƙasashe da ke cikinta da su kaucewa yin duk wata mu'amala da sojojin da suka yi juyin mulki wadda za ta sa su ji kamar an amince da halaccinsu. Sanarwar ta ce kwamitin tsaron ya kuma yi lura da shawarar ƙungiyar ECOWAS da ta ɗauka na kimtsa dakarunta na karta kwana, kuma ya buƙaci hukumar gudanarwar ƙungiyar ta AU da ta yi nazari kan irin abin da tura rundunar zuwa Nijar zai iya haifar ta fuskar tattalin arziki da zamantakewa da kuma tsaro. Kwamitin ya ce ƙungiyar ta AU na ƙara jaddada kiraye-kiraye da ake yi wa sojin da suka juyin mulkin da su saki zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum, wanda suke ci gaba da tsarewa tun bayan hamɓarar da gwamnatinsa, kan su koma barkokinsu. Sanarwar ta ce ƙungiyar ta AU bata amince ba ko alama da tsohon bakin wani mutum ko wata ƙasa daga waje a cikin lamarin na Nijar, ciki har da kamfanin sojan haya kamar na Wagner da ke da dakaru a Mali. Wannan sanarwa ta ƙungiyar ta tarayyar Afirka na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar Algeria take amincewa da baiwa ƙasar Faransa izinin amfani da sararin samaniyar ta wajen kawai ƙasar ta jamhuriyar Nijar har-hare ta sama. Gidan rediyon gwamnatin ƙasar ya ce Algeria ta fi goyon bayan bin hanyoyin diplomasiya wajen maido da bin dokokin tsarin mulki a ƙasar ta Nijar. Tun farkon watan nan ne shugaban ƙasa ta Algeria Abdulmajid Tebboune ya nuna damuwar da Algeria ke da ita cewa kai farmakin soji za a iya hargitsa yankin na Sahel, kuma Algeria ba za ta yi amfani da sojinta ba wajen yaƙar makwabciyarta ba. Algeria ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashe bakwai da Nijar ke iyaka da su da tsawon kilomita 951 daga kudu maso gabashin ƙasar. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To, yayin da wannan ke faruwa a can jamhuriyar ta Nijar kuwa, babban mai shigar da kara na gwamnati ne ya kira taron manema labarai inda ya kashedi ga masu yaɗa kalaman da ka iya tanzara jama'a biyo bayan juyin mulkin da sojoji suka yi.
Ya ba wa hukumomin shari'a a ƙasar umarnin kama duk wanda aka samu da ƙoƙarin angiza jama'a don gurfanar da shi a gaban kotu. Sai dai ƙungiyoyin 'yan jarida a ƙasar na ganin wannan wata hanya ce ta neman daƙile 'yancin faɗin albarkacin baki. Daga Yamai ga rahoton Cima'ila Isufu.
Il est surprenant qu'au moment où notre pays a plus que jamais besoin de l'union des cœurs, d'esprit et d'action de ses fils, certains individus se livrent à des actions de sabotage avec comme seul de compromettre tous les efforts entrepris à nous plonger dans un chaos indescriptible.
Alkali mai shigar da kara na gwamnati Ma'azu Umar kenan yana yin kashe daga masu yada labarai irin na kanzon kurege, kabilanci, bambancin launin fata da sauransu ta hanyar kafafen yada labarai da sauran shafukan sada zumunta, yana mai cewa su shiga taitayinsu don doka za ta yi aikin ta kan duk wanda za a kama da wannan laifi.
On ne saurait tolérer cette forme d'expression des libertés avec véhicule le virus de la division et d'agression de notre pays. Je rappelle à tous les candidats à des extraditions que notre dispositif légal est réglementaire est complet.
Ta haka ne, in ji alkalin mai shigar da kara, ya umarci sauran alkalai na sauran jihohi da su zartar da dokar da ta yi tanadin hukunci ga masu aikata irin waɗannan aika-aika. To kowace fasara cibiyar 'yan jaridu ta ƙasa ke ma kalaman na alkali mai shigar da ƙara? Suleiman Bara shine kakakin cibiyar, cewa yi.
In aka diba yanayi na zamani da muke ciki na social media, wannan réseaux sociaux, akwai rudani kamar na watsa labaran ƙarya ko kuma na ƙirƙiro labaran ƙarya ko kuma na wasu abubuwa wanda ba sa kawo kwanciyar hankali. Me sai dai kuma kal a fake da wannan kuma ya sa a take faɗin albarkacin baki kuma da inci ma na jarida. Kenan lalle ita doka ya kamata 'yan ƙasa su kiyaye ta, kuma su ma kuma masu iko ya kamata a ce wani dokar an kiyaye ta, don saboda kar ya zamana a ce kuma a fake da wani abu don a hana incin faɗin albarkacin baki da incin jarida.
Sai dai Siraji Isa na ƙungiyar Mojen cewa yayi masu irin waɗannan kalamai da rubuce-rubuce a shafukan sada zumunta kowa ya san su don ba a ɓoye suke yi ba.
Mun sha hurta kalaman cewa a tsayi da wannan abu. Kai, wa'annan mutane fa ba baƙi ne ba, kuma ba wai baƙi ne a cikin wannan hurta wa'annan kalamai ba. Mutane ne waɗanda kamar yadda na faɗi 'yan Nijar sun san su, kuma ba a ɓoye suke ba, kuma ba su yin shi a ɓoye.
Sai dai kuma kafin wannan fitowar ta alkali mai shigar da kara na ƙasa, shi ma a nashi ɓangare gwamnan jihar Damagaram Kanal Isufu Labo da ya yi taron shi na farko a matsayin shi na gwamna ya bayyana aniyar shi ta kama duka wani ɗan jarida da zai ba da labari da ba na ƙwarai ba.
Akwai 'yan jarida na gwamnati, akwai 'yan jarida masu zaman kansu, akwai 'yan jarida ma wanda su international ne. Duk labarin da za a ba da ya zanto labari ne mai amfani, mai haɗa kan jama'a, mai fahimtar da jama'a, ba labari ba wanda za a hasa wuta ko wanda za a kawo hasumi. Duk wanda ya ba da labari wanda ya zanto ba na kirki ba ne, to da yarda Allah za mu tsaida shi kuma mu sa shi hannun hukuma wadda ke shari'a.
A wannan yanayi ana iya cewa aikin jarida a jamhuriyar Nijar ya shiga wani hali na gaba kura baya siyaki, duba da yadda barazana ke karuwa ga manema labaran. Ko a ranar Asabar da ta gabata wasu matasa sun naɗawa wasu 'yan jarida biyu na ƙasar Faransa da suka je aiki a inda ake ɗaukar masu aikin sa kai na jaki tare da lalata masu kayan aiki. Lamarin da cibiyar 'yan jaridu ta ƙasa ta yi tir da shi. Cima'ila Isufu, BBC Hausa daga Yamai, jamhuriyar Nijar.
To daga jamhuriyar Nijar yanzu bari mu je Thailand, inda aka ɗaure tsohon firaministan ƙasar Thaksin Shinawatra a gidan yari jim kaɗan da isa ƙasar bayan shafe shekaru 15 yana neman mafaka. Mutane da dama sun yi imanin cewa ya ƙulla yarjejeniya ne da mahukunta akan cewa zai shafe abin da bai wuce shekara guda ba kacal a gidan yari. Ya sauka a Bangkok yau Talata, awanni kaɗan kafin zaɓar wani hannun damansa a matsayin sabon firaministan ƙasar. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Ƙungiyoyi masu goyon bayan juye-juyen mulkin soji da kuma zafafan shari'u a kotuna don karya lagon Mr. Thaksin sun jima suna shakkar nuna yatsa wa zababben shugaban mafi tagomashi. Ya kuma nema wa kansa mafaka ne a shekarar 2019 bayan hamɓarar da shi a wani juyin mulki. A yayin da dai bai yi wani ɓoye-ɓoye game da burinsa na sake komawa ƙasar ta Thailand ba, abubuwan da suka sa shi kasancewa a wajen ƙasar na tsawon lokaci su ne batutuwan aikata laifuka da dama da ke kansa. Amma kuma yanzu gwarzon ɗan siyasar ya dawo gida, kuma ba tare da wata wata ba aka yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 8 akan samunsa da aikata manyan laifuka da ya ce kullalliyar siyasa ce.
Ya kuma isa ƙasar a yayin da ɗaruruwan magoya bayansa sanye da jajayen rigunan shat da suka hallara da tsakar dare don yin tozali da shi ke ta jinjina masa, amma bai samu damar amsa gaisuwar akasarinsu ba. Samniyan Kwampalpan mai shekaru 63 na cikin waɗanda suka yi tafiya daga lardin Surin a arewa maso gabashin ƙasar, inda jam'iyyar ta Mr. Thaksin ta fi ƙarfi a cikin shekaru da dama da suka gabata. Ta kuma bayyana cewa shine firaminista mafi nagarta da suka taɓa samu, kuma ta ce duk da cewa ba za ta samu damar yin tozali da shi ba a yau, amma dai buƙatar ta ita ce ta zo don nuna goyon bayanta a gare shi. A yayin da 'ya'yansa mata biyu da ɗansa guda ke kewaye da shi, Mr. Thaksin ya fito a cikin takaitaccen lokaci daga filin saukar jiragen sama, inda ya yi wa hoton sarki da sarauniya gaisuwar ban girma. An kuma garzaya da Mr. Thaksin mai shekaru 74 zuwa kotun kolin, inda aka yanke masa hukuncin, kana aka kai shi zuwa gidan yarin birnin Bangkok. An yi ta shaci faɗin cewa Thaksin zai nemi afuwa, amma mahukuntan gidan yarin sun bayyana a ranar Talata cewa zai iya rubuta bukatunsa daga cikin gidan yari ba tare da bata lokaci ba, amma kuma zai ɗauki tsawon wata guda zuwa watanni 2 kafin ɗaukar duk wani mataki a kai. Sun kuma ce za a ajiye shi ne a wani ɓangare mai kayan aiki na kula da lafiya na musamman saboda yanayin shekarunsa.
A gaida Bilkisu Babangida da wannan rahoto da ta haɗa mana. To yanzu a Thailand ɗin agogo na cewa ƙarfe 9 ne da kwata, yayin da a Najeriya kuma ƙarfe 3 da kwata, har ma da jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ki gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda akalla mutane biyar ne suka mutu kana aka kwantar da mutum huɗu a gadon asibiti bayan da wutar lantarki ta ja su a lokacin da suke ƙoƙarin kafa allunan talla a jihar Rivers. Mutanen na wannan aiki ne bisa hurumin wata mujami'a wacce ta ba su kwangilar kafa allunan ta hanyar da bata dace ba. Ga rahoton da wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko mana.
Yanzu haka dai sauran mutum huɗu da suka samu munanan raunuka na kuna ana ci gaba da ceto rayuwarsu a asibitin koyarwa na jami'ar Fatakwal domin yi musu magani. Wannan lamari dai ya faru da mutanen da wutar lantarkin ta ja su a yayin da suke ƙoƙarin makala wani allon talla na haja, amma bisa kuskure allon karfen ya taba wata igiyar wutar lantarki wanda hakan ya haifar da tartsatsin wuta kuma ta ja su nan take. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Rivers Grace Iringe Koko ta tabbatar da faruwar lamarin, inda ta bayyana shi a matsayin abin takaici. Wata majiya mai tushe ta ce waɗanda lamarin ya rutsa da su masu gyaran wuta ne masu zaman kansu da aka ba wa kwangilar ɗora allunan majami'ar. Wutar lantarkin ta ja biyar daga cikinsu kuma nan take ta kashe su, yayin da wasu huɗu aka ce suna cikin mawuyacin hali. Waɗanda abin ya faru a gabansu sun bayyana cewa mutanen tara sun ɗaga katafaren allon a lokacin da ɓangaren allon da ke da ƙarfe ya taɓa kebur ɗin wutar lantarki, kuma nan take ta ja su, wanda ya zo da mummunan sakamako. Yanzu haka dai rundunar 'yan sandan jihar na ci gaba da gudanar da bincike domin tabbatar da yadda wani kamfani mai zaman kansa ya shigo cikin lamarin ɗora babban allo na majami'ar ba tare da hurumin hukumar wuta ta Najeriya ba. A halin da ake ciki, hukumar sa hannu kan harkokin tallace-tallace ta jihar Rivers ta yi ƙarin haske kan cewa hukumar ba ta da masaniya akan kafa waɗannan alluna. Jan wuta ko har haɗa kayayyakin wutar lantarki zuwa gidajen mutane ko kamfanoni ta haramtacciyar hanya dai ba sabon lamari ba ne a Najeriya. Sai dai sau da yawa idan ba a yi sa'a ba hakan na zuwa da mummunar illa da kuma wasu lokutan kan zo da tashin gobara har ma da rasa rayuka. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To daga kudancin Najeriya yanzu bari mu je arewaci, inda gwamnatin jihar Kaduna ta sanar da aniyar ta ɗaukar dubban matasa aikin tsaro domin magance matsalar tsaron da jihar ke fama da ita. Sakataren watsa labarai na gwamnan jihar ne ya tabbatar da hakan ga BBC. Jihar ta Kaduna dai na daga cikin jihohin ƙasar da ke fuskantar matsalolin 'yan fashin daji da masu satar mutane. Lamarin da a baya ya kai ga asarar rayuka da dukiyoyi da sace ɗalibai da wasu mazauna jihar. Ga rahoton Habiba Adamu.
Abin da ya ba mu sha'awa daga wannan tafiya, an buɗe ƙofa an fara magana, su sojawa sun ce ga lokaci.
To da fatan za ku yi mana ahuwa saboda kuskuren sa sauti. To yanzu bari mu je taron da ake yi na ƙasashen BRICS a Afirka ta Kudu. Yau ne aka so mu gudanar da taron ƙasashen BRICS a Johannesburg, inda akalla shugabannin ƙasashe 50 ke halarta. Ƙasashe biyar 'yan ƙungiyar da suka hada da Brazil da India da China da kuma Afirka ta Kudu ne ke a zaman amara ƙirjin biki.
Sai dai ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov shi ne zai wakilci shugaba Vladimir Putin wanda ke halartar taron ta bidiyo. Ana sa ran ƙungiyar za ta duba yiwuwar ƙara wasu ƙasashe a matsayin mambobinta kamar Iran da Argentina. Masu adawa da ƙasashen Turai dai na kallon ƙungiyar a matsayin wani zaɓi ga mamayar da ƙasashen nahiyar suka yi wa duniya. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Ƙasashe 69 ne dai aka gayyata zuwa halartar taron kolin ƙungiyar manyan ƙasashe masu tasowa a fannin tattalin arziki a duniya ta BRICS a Afirka ta Kudun da suka hada da ƙasashen Afirka. An kuma samu karuwar nuna bukatun shiga cikin ƙungiyar ta BRICS, inda ƙasashe 20 da suka ƙunshi Algeria da Masar da Habasha da Iran da Argentina da suka rubuta neman zama mambobin, da kuma za su iya kasancewa wasu manyan masu kalubalantar kankanewar ƙasashen yamma a cikin harkokin duniya. Ana da yi wa ƙungiyar ta BRICS kallon wata matattarar mayar da hankali ko nuna damuwa game da ƙasashen yammacin duniya. Mahukunta a Afirka ta Kudu sun samu kwanciyar hankali matuƙa cewa shugaban Rasha Vladimir Putin da ke fuskantar sammacin ƙasa da ƙasa na cafke shi kan zargin aikata laifukan yaƙi a ƙasar Ukraine ya yanke shawarar ba zai halarci taron ba. Akwai batutuwan tattaunawa da dama game da kafa sabon tsarin tafiyar da al'amuran ƙasashen duniya da sauya Majalisar Ɗinkin Duniya fasali. Shi ma shugaban ƙasar China Xi Jinping yanzu haka yana ƙasar Afirka ta Kudun a ziyararsa ta farko zuwa nahiyar Afirka a cikin shekaru 5, inda zai amfani da ziyarar tasa ta rangadi wajen halartar taron kolin na ƙungiyar ƙasashen ta BRICS. Taron kolin na bana dai zai duba yiwuwar ko shin zai ɗauki sabbin ƙasashe mambobi a cikin ƙungiyar ta BRICS. Masu sukar yaƙin da Rasha ke yi a Ukraine sun lashe takobin gudanar da zanga-zangar nuna adawa da taron kolin na ƙungiyar ƙasashen ta BRICS. Ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ne ya wakilci ƙasarsa a taron kolin. Muddin dai shugaba Vladimir Putin ya halarci taron, zai samu kansa ne cikin tarko, saboda kotun hukunta masu aikata manyan laifuka ta ƙasa da ƙasa ICC ta saka ɗamba ta neman sa ruwa a jallo kan aikata laifukan yaƙi a Ukraine.
Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan. To yanzu kuma bari mu je Kamaru, inda tiyatar gyaran halitta ta fara zama wata aba da ke ɗaukar hankalin mata a ƙasar. Wani al'amari dai ya fi shafar 'yan mata sanadiyar ƙoƙarin yin koyi ga taurarin fina-finai da mawaƙan zamani. Sai dai kuma sakamakon haka wannan lamari ya sa likitoci na gargaɗin cewa yana da illa. Ga rahoton da Muhammad Babalala ya aiko mana daga Yawunde.
Wani abin da ci gaban da aka samu a zamanin yanzu ya zo da shi shine gyaran halitta ta hanyar yin tiyata da yake ɗaukan hankalin wasu 'yan mata masu buƙatar ganuwa da kima a gaban sauran sa'o'insu mata, ko kuma su zama abin gani a yaba a idon samari. Sai dai kuma kafin a cimma wannan buri, sai sun fara shan aska a wurin likitoci gabanin kwaskarimar da suke so a yi ta samu. A karo da dama hakan na faruwa ne a dalilin rashin haƙuri halittar da Allah ya yi wa kowa da suke yi, ko kuma yakan haɗu da kwatanta kai da wasu suke dinga yi da wasu mutane daban, yake kai su ga yanke irin wannan hukunci. Dr. Didier de Masuso wani masani ne akan tunanin mutum ta yadda yake ɗaukan kanshi.
Généralement, les médias changent complètement la perception.
Ya ce kafofin yaɗa labaru irin su talabijin da shafukan sada zumunta na sauya wa mata tunani ta yadda suke dinga ɗaukan yadda jikinsu yake.
Les femmes ont eux-mêmes de leur propre corps.
Abin da za a iya cewa wanda shine abin ado kuma abin nuna wa sa'a da mata suke dinga ɗauka shine ya zanto tana da ƙirji a cike kuma akwai baya da katara, fatan jiki kuma ya zama lambau ba tare da wata gargada ba, gashin kai kuma ya kai har gadon baya, ciki kuma ya zanto ba irin ta wadda ta hayayyafa ba da sauran wasu abubuwa makamanta. Dr. Didier de Masuso ya ƙara da cewa.
Si les femmes s'approprient des points positifs de leur corps, parce qu'en effet, tout corps a des imperfections.
Ya ce idan mata suka ɗauki a matsayin kyawawan gaɓɓai suke da su, su kuma raka haka da sanya suturan da za ta dace, hakan zai mai da jikinsu gabaki ɗaya gwanin sha'awa.
Mais si on se focalise sur les points positifs, les aspects
Kuma dole ne a san cewa akwai bambance-bambance wurin halitta, yarda da haka kuma ya zama dole. Idan haka ya samu, za a ba ma waɗanda suke daban da mu daman yarda da mu a yadda muke. Shin ko me sauran jama'a za su faɗa ma waɗanda ba su haƙura da halittar da suke da ita ba?
On prend le poids parfois parce qu'on veut. Le plus souvent, peut-être maman était grasse, papa était ceci. Dans la famille, on voit même que tout le monde est énorme.
Ta ce ba a yin ƙiba domin akwai buƙatar haka, wani lokacin gado ne daga iyaye, ba lallai ba ne kuma ka zama kaman wane, domin ka ga yadda yake, kai ma ka ce dole a yi maka tiyata, a daidaita maka wasu gaɓoɓin da suke da kauri a jikinka.
Moi, je ne sais pas.
Je conseille à beaucoup de jeunes filles de rester avec leur état, avec leur corps, et ça leur fera du bien.
Ya ce yana ba wa tarin 'yan mata shawara da su zauna da jikinsu yadda yake, Hakan zai fi musu kyau.
Jeune fille.
Kada su ari wasu ɗabi'u baƙi da ake gani waɗanda suke shigowa daga ƙetare domin su kwaikwaye su.
Une activité sportive pour maintenir son corps en parfaite santé est meilleure que d'aller se faire opérer pour avoir les courbes
Ta ce motsa jiki kusan ko da yaushe, wannan shi ne zai ba wa mutum daman ɗaukan saiti, har idan ƙibar da yake da ita ta fi kima. Wannan shi ne ya fi dacewa da a ce mutum ya sha aska, ana zabtare mishi wani sashe na jiki. A makon jiya ne wata budurwa 'yar shekara 29 ta yi karo da ajalinta ta yammacin ƙasa sakamakon tiyatar da aka yi mata na daidaita sawayenta, a yayin da kuma wasu 'yan mata uku ne suka mutu a watan Disamban bara a birnin Bafiya bayan an tsira musu alluran ruwan dunƙulen magi domin hakan ya ba su daman tada dirin mata. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
To idan muka sake komawa Najeriya, kamar yadda muka so mu habarto muku ɗazu, gwamnatin jihar Kaduna ta sanar da aniyarta ta ɗaukar dubban matasa aikin tsaro domin magance matsalar tsaron da jihar ke fama da ita. Ga rahoton Habiba Adamu.
Gwamnatin jihar ta Kaduna ta ce za ta ɗauki matasa 7,000 a matsayin 'yan banga don taimakawa wajen magance ƙalubalen tsaro da jihar ta kwashe shekara da shekaru tana fama da su. Da wayar tarho, babban sakataren yaɗa labarai na gwamnan jihar, Muhammad Lawan Shehu, ya shaida mini cewa.
So wannan vigilante da za a ɗauka, wanda shi mai girma gwamna jiya ya bayyana, za a ɗauki kusan guda 7,000. Amma bayanin yadda za a yi tsare-tsaren da kuma irin criteria da za a bi cikin sati na gaba, insha Allahu mai girma gwamna da kanshi zai ma mutanen jihar Kaduna bayanin yadda za a ɗauki waɗannan 'yan vigilante guda 7,000.
To ganin girman Kaduna da kuma irin matsalolin tsaro da take fama da su, wani zai ce 7,000 ba su taka kara sun karya ba, kuma ba za su kawo wani sauyi na a zo a gani ba.
To da 7,000 da kuma babu kowa, ai kin sa akwai bambanci, kuma ai dama akwai wasu already suna ƙasa. Kuma idan aka ce za a ɗauki 7,000, ai ba wai an gama ɗauka ba kenan. So yanayin yanda lalitan gwamnati ya kasance, yanayin yanda za a ci gaba da ƙarawa. Kin ga wannan abin kusan zai achieving wasu abubuwa guda biyu. Na farko za a magance tsaro, na biyu kuma za a rage maganar rashin aikin yi da ta addabi matasanmu.
Inda ya kara da cewa kan batun tsaron, gwamnan ya gana da shugabannin rundunonin tsaro da ke jihar da kuma hafsoshin soja a Abuja don kawo ƙarshen matsalar. Baya ga kasancewarta tsohuwar hedikwatar yankin arewacin Najeriya, jihar ya zuwa yanzu tana da manyan cibiyoyin tsaro na ƙasa kimanin 15. Sai dai tana fama da matsalolin tsaro ƙanana da kuma manya da suka haɗa da na 'yan fashin daji da 'yan bindiga da masu satar mutane don neman kuɗin fansa, inda matsalar ta fi ƙamari a kudancin jihar, a wurare kamar Kagarko da Jama'a da Kafancan da kuma Birnin Gwari da Cikun da ke yammacin jihar. Habiba Adamu, BBC Hausa a Abuja a Najeriya.
To yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Muhammad Abdu.
Kocin Manchester City Pep Guardiola ba zai ja ragamar ƙungiyar wasa biyu ba a Premier League bayan da likitoci wato suka yi masa aiki sakamakon ciwon baya. Wasannin sun hada da na Sheffield United ranar Lahadi mai zuwa da na Fulham ranar 2 ga watan Satumba Etihad. Ana sa ran Guardiola mai shekara 52 zai koma fagen fama bayan kammala wasannin ƙasa da ƙasa na jadawalin FIFA. Manchester City ta amince za ta ɗauki ɗan ƙwallon tawagar Belgium Jeremy Doku daga Rennes. Mai shekara 21 ya ci ƙwallo 12 a wasa 92 da ya buga wa ƙungiyar da ke buga babbar gasar ta mola ta Faransa. Kenan ɗan wasan ya zama na uku da City ta ɗauka a bana bayan Mateo Kovacic daga Chelsea da kuma Josko Gvardiol daga RB Leipzig. Sauran ƙungiyoyin da suka wayi zawarcin ɗan ƙwallon sun hada da West Ham da Tottenham da kuma Chelsea. Ɗan ƙwallon Chelsea Carney Chukwuemeka wato zai jinya bayan da likitoci suka yi masa tiyata sakamakon raunin gwiwar kafa da ya ji ranar Lahadi a gasar Premier League a gidan West Ham. Chukwuemeka ya farke ƙwallon da West Ham ta fara ci, daga nan aka sauya shi sakamakon raunin da ya ji a kara da Chelsea ta yi rashin nasara da ci 3-1. Dogar Argentina ta barar da damar kaiwa gasar Olympic da za a birnin Paris a 2024 a fannin ƙwallon kwando bayan da ta sha kashi a hannun Bahamas da ci 82-75. Karan farko da Argentina ta kasa kai bante zuwa gasar cin shekara 20 kenan. Cikin watan Fabrairu Argentina ta kasa kaiwa gasar ƙwallon kwando ta cin kofin duniya bayan da Jamhuriyar Dominic ta caskara ta.
To madalla, gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni. Masu sauraro, da haka ne muka zo ga ƙarshen shirin. A madadin Muhammad Annur Muhammad da ya tsara shi, sai kuma Lawan Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti. Imam Saleh ke muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC.